Yana daga cikin wato shafaƙa ta shugaba sallallahu alaihi wasallam shine wato tausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da jin kansa tana ƙasa ne.
أن دعا ربه.
Ya yi addu'a ga Ubangijinsa.
وعاهده.
Kuma wato ya nemi tallafinsa.
فقال:
Ya ce:
أيما رجل سببته أو لعنته فاجعل ذلك له زكاة.
To duk mutumin da ya kasance na sakin baki a kansa, in ji manzan Allah, ka sa mai wannan sakin bakin da na yi a kansa ya kasance wato zaka gare shi, ma'ana samun tsarki gare shi kenan.
ورحمة.
Kuma ya kasance rahama ce ga mutumin.
وصلاة.
Kuma ya kasance neman kusanci ne ga mutumin zuwa ga Allah da neman gafara.
وطهورا.
Kuma tsarkaka ce ga shi.
وقربة إليك يوم القيامة.
Kuma ya kasance da wannan abin zai kasance ya samu kusanci ga Allah ranar alkiyama. Eh, wannan fa wai wani mutumi ne? Mutumin da yi wa manzan Allah rashin ladabi, manzan Allah ya saki harshe a kansa. To wannan sakin harshen da manzan Allah ya a kansa, ka gane sakin harshe? Ko manzan Allah ma baya yi. Amma misali in an yi ko ɗan haka, ka gane, wani magana ta aibu wadda Allah zai danƙe ka a kanta, manzan Allah ya faɗa a kanka. Ka gane ko? To in manzan Allah ta afku akan mutum, manzan Allah ya mai wannan, to wannan ya kasance rahama da jin ƙai da gafara da neman kusanci a wajen Allah ranar gobe kiyama. Kada Allah ya kama shi da wannan.
ولما كذبه قومه أتاه جبريل عليه السلام.
Yayin da mutanensa shugaba sallallahu alaihi wasallam suka sarifanta shi, suka juya mai baya cikin abin da ya kawo daga Allah, atahu Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya zo manzan Allah.
فقال له: إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك.
Sai ya ce da shi: Haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki ya ji zancen mutanenka a kanka.
وما ردوا عليك.
Eh, to ci gaba.
وقد أمر ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم.
Wa ma raddu alayka kenan, da akwai da abin da kuma suka mayar gare ka.
وقد أمر ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم.
Haƙiƙa Ubangiji ya umarci mala'ikan duwatsu da ya zo ka umarce shi da abin da kake so a yi musu. Eh, lokacin da suka juya bayan, hususan mutanen Ɗa'ifa da suka yi abin da suka yi, manzo Allah ya je domin ya samu sauƙi da salama, sai ya kasance an haɗa shi da alghauga, wawaye na cikin gari da yara, suka inga jifan manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, har shi suka fasa mai wato goshi, suka ɓalla mai haƙori kamar yadda muka ji a baya. To a wannan lokacin babu wani mala'ika na narko da Allah yi da bai zo wajen manzan Allah ba ya ce da Allah bai turo shi wajen annabi ba, kai umarni da mu sauke musu narkon azabar da Allah ya sanya ta a hannuna. Amma manzan Allah ya ce a'a, manzan Allah bai haka ba. Eh, to nan mala'ikan duwatsu ya zo wajen annabi kenan. Eh, ya ce kai ka umarce ni.
مرني بما شئت.
Na jefe su menene?
وإن شئت أن أطبق عليهم.
In ka so na ɗora musu al'akhbashain ko?
نعم، عليهم الأخبشين.
Eh, na ɗora musu duwatsun Makka da Madina guda biyu, wasu duwatsu ne kamar Dala da Goron Dutse.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce:
بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا.
Abin da nake ƙauna daga Allah, Allah ya fita a cikin tsatson waɗannan mutanen da suka yi min abin da suka yi min, Allah ya fitar da wanda zai bauta wa Allah a cikinsu, ko da mutum ɗaya ne, bai ba tare da yawa Ubangiji tarayya ba.
وروى ابن المنكدر أن جبريل عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaita daga Ibn al-Munkadari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce me?
قال للنبي أن جبريل عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, cewa mala'ika Jibrilu ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، إن الله تعالى أمر السماء والأرض والجبال أن تطيعك.
Haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarci sammai da ƙasai da su biyayya a gare ka.
نعم.
Eh, sai abin da kace za su.
نعم.
Eh, kaga sama da ƙasa Allah ya umarce su biyayya ga manzon Allah.
فقال
To ina ga abin da yake saman kuma abin da yake ƙasan, ina ga dukkanin halittun da suke tsakanin sama da ƙasa, suke ƙasan suke sama, duka ababen biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: أؤخر عن أمتي لعل الله أن يتوب عليهم.
Sai ya ce: Abin da nake so a jinkirta wa al'ummata, ina son a jinkirta wa al'ummata, la'allallaha an ya tuba alaihim, wataƙila ko a samu wasu daga cikin sun tuba, su koma ga Allah. Eh, to kaga kuma an halakar da su, an zubar da su, to waye zai imanin?
قالت عائشة.
Ummul mu'minina sai da Aisha, wadda shugaba ya mata tambari ya ce ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan ejjar. Eh, wata riwaya manzo Allah ya ce ita ta fi soyuwa a gare ni a cikin mata, a cikin maza kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi son mahaifinta shine Sayyidina Abubakar.
نعم. ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما.
Wato ba a taɓa ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallam ba zaɓi a cikin wasu abubuwa guda biyu face sai manzo Allah ya zaɓa wani abin da ya fi kowanne sauƙi. Manzo Allah yana zaɓar abin da ya fi kowanne sauƙi.
وقال ابن مسعود رضي الله عنه.
Dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموئزة مخافة السامة علينا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jinkirta mana, yana ɗaga mana, yana mana fashi bil mau'izati, yayin da yake mana wa'azi, makhafatan sa ma'ati alaina, wato sabida tsoron, ka gani, sabida tsoron kan mu ƙosa, makafatar samata alaina, sabida tsoron kan mu ƙosa.
وعن عائشة وقال ابن مسعود رضي الله عنه.
Ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
وعن عائشة أنها ركبت بعيرا.
An karɓa daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa ita ta kasance ta hau wani raƙumi.
وفيه صعوبة.
A tare da shi akwai wahala matuƙa.
نعم، فجعلت تردده.
Sai ta kasance tana tsunkuninsa, tana kwanarsa, tana irin yadda ake sa shi da kafan nan, ya ake ce mai da Hausa? Ana yawwa, ana wannan ɗinsa da kafa domin ya sauri.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce:
عليك بالرفق.
Ina horonki, ina miki umarni da tausasawa. Eh, kaga to tausasawan manzon Allah fa akan dabbobi, fa akan dabbobi. To a duniya Allah bai yi wanda ya san darajar al'umma ba irin manzon Allah. A duniya Allah bai yi wanda ya san darajar ɗan adantaka ba irin manzon Allah. An fahimta ko? Eh, sallallahu alaihi wasallam. To kagan in ana maganar tausayi, sai Annabi Muhammadu ya fi uwa jin tausayin ɗanta. Ka san uwa ita ce duk yadda ɗanta ya kai da lalacewa ba ta taɓa juya mai baya. To yadda uwa take jin tausayin ɗanta, to manzo Allah ya fi uwa jin tausayin ɗa, ya fi uba jin tausayin halitta baki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
الفصل 18.
To fasali na 17, 18.
الوفاء وحسن العهد.
Wato alƙawari, cikar ko kuma isa matuƙa da ƙasaita ƙwarai wajen riƙo da alƙawari da kyautatuwar alƙawarin kuma.
وأما خلقه صلى الله عليه وسلم في الوفاء.
Amma ɗabi'ar shugaba sallallahu alaihi wasallam a wajen alƙawari.
وحسن العهد.
Da riƙo da alƙawari.
وصلة الرحم.
Da sadar da zumunci.
فحدثنا القاضي أبو عامر.
Alƙali Abu Amirin ya mana hadisi, shine Muhammad bin Isma'ila.
نعم. بقراءتي عليه.
Da karatuna da ne a wajensa.
قال حدثنا أبو محمد قال حدثنا أبو بكر محمد بن محمد.
To kaji fa, Abubakarin Muhammad bin Muhammadin ya mana hadisi. Shi sunansa Abubakarin, laƙabinsa kenan. Sunan nasa kuma Muhammadu, kuma sunan babansa Muhammadu. Aga wannan ya caɓa.
Gaskiya ne.
Eh, aljanna ta tabbata gare shi.
حدثنا أبو إسحاق الحبال.
Abu Ishaq al-Habbalu mai sai da igiya ya mana hadisi.
حدثنا أبو محمد بن النحاسي.
Abu Muhammad bin Nahasin ya mana hadisi.
حدثنا ابن الأعرابي.
Ibn al-Arabi, almajiran Abi Dauda, wanda ruwaya Abi Dauda ya rawaici Abu an samu ruwaya Abi Dauda, sunan Abi Dauda ta Ibn al-Arabi. An gane ko?
قال حدثنا أبو داود.
Ya ce shi kuma malaminsa Abu Dauda sahibu sunan ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن يحيى.
Muhammadu bin Yahaya ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن سنان.
Muhammadu bin Sinanin ya zantar da ni.
قال حدثنا إبراهيم بن طهمان.
Ibrahim bin Dahaman ya mana hadisi.
عن بديل.
Daga Budailu.
عن عبد الكريم بن عبد الله بن شفيق.
Shaqiqin.
نعم.
Daga Abdulkarim bin Abdullahi bin Shaqiqin.
نعم.
Shi kuma daga mahaifinsa.
نعم. أنا عبد الله، أنا عبد الله.
Mahaifinsa kenan Abdullahi bin Shaqiqin din.
نعم. أنا أبي الحمساء.
Daga Abil Hamsa'i.
قال.
Ya ce.
بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ببيع قبل أن يبعث.
Wato mun yi wato cappa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi bai'in, da wani ciniki, qabala an yi ba'atha, tun kafin a turo shi ya zama annabi.
وبقيت له بقية.
Sai ya kasance da akwai wani abu da ya ragowa a cikin cinikin tsakanina ni da shi, wanda zan cika mai kenan.
فوعدته أن آتيه بها في مكانه.
Sai ne mai alƙawari zan kawo mai wannan abun a bigiran da yake. Fawa'atu an atiyahu biha fi makanihi. Yanzu ne mai alƙawari, abun bai cika ba, sun ce a to bara in je na kawo, yanzu zan kawo. Kaga wannan alƙawari ne. Amma bai dawo ba sai bayan kwana 3.
فنسيت.
To kaji, sai ya manta.
ثم ذكرت بعد ثلاث.
Sai bayan kwana 3 sannan ya tuna.
فجئت.
Sai ya zo.
فإذا هو في مكانه.
Da ya zo ya tarar da manzon Allah a bigiran da yake, bai ko motsa bai ba, bai canja waje ba, yana wajen.
فقال.
Sai ya ce: Ya kai wannan saurayi.
يا فتى. لقد شققت علي.
Hakika ka tsananta gare ni, ka matsanta gare ni.
أنا ها هنا منذ ثلاث أنتظرك. صلى الله عليه وسلم.
Ina nan kwana 3 ina jiranka saboda alƙawarin da muka yi da kai.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan fa kafin fa a turo shi da annabta ne.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam yake da wannan riƙon alƙawarin.
صلى الله
Ya jira mutum kwana 3.
صلى الله عليه وسلم.
Alhalin mutumin ya manta. A wata riwayan ma aka ce mutumin ba wai tunawa yayi ba. Sun yi alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kawo manzon Allah abu. Yanzu ya tafi sai ya manta. Bai tuna ba sai bayan kwana 3, ko ba tunawa yayi ba, ya dawo domin abin hanya ce ta biyo da shi. Yana biyowa sai ya kaci da manzon Allah, yana ganin manzon Allah sai ya tuna. Sai manzon Allah ya ce, ka matsanta gare ni, ka matsanta gare ni, shaqqaqta alayya, ana hahuna munzu salas anzuru ilaik.
Anzuruka, ina dubanka, ina nan kwana 3 ina jiranka, kai kaɗai nake jira. Saboda riƙon alƙawarin manzon Allah, kai da niyya muke yau, Allah ya gyara mu. Mu je.
وعن أنس.
An karɓo daga Anas.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوتي بهدية
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan an zo mai da hadiya, sai ya ce:
قال: اذهبوا بها إلى بيت فلان، إلى بيت فلانة.
Ku tafi da wannan hadiya zuwa gidan wance.
نعم، فإنها كانت صديقة لخديجة.
Ita ta kasance wato ƙawan Nana Khadija ce.
نعم، إنها كانت تحب خديجة.
Kuma ta kasance tana son Nana Khadija. Eh, na farko tana da makana guda biyu. Ita ƙawan Nana Khadija ce. Don haka sabida ƙawan Nana Khadija ce ina son ta, saboda tana son Nana Khadija. Na riƙe alƙawarin na ci gaba da yi mata hidima saboda ita ƙawan Nana Khadija ce. Saboda abin da Nana Khadija ta mun da halaccin da Nana Khadija ta mun, to duk wani abu da ya rabu Nana Khadija ina girmama shi. To bayan wafatin Nana Khadija, maza Allah ya ci gaba da yi mata hidima. Yace kuma takanat tuhibbu Khadija, tana son Nana Khadija, saboda haka nake son ta, nake mata hidima. Wannan alƙawari ne da yake tsakanin manzo Allah da Nana Khadija, ya sadar da shi ga dukkanin makusanta Nana Khadija. Allah ya ƙara masa, Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya ba mu albarkacinta, ya ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu alƙawari mu ma da kiyaye shi da tatbiqin sa a rayuwar mu ta yau da gobe, albarka Annabi sallam. Maulan mu Shehu mai zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja min da kwanansa, Allah ya masa lutufi mai albarka, albarka Annabi Muhammad Rasulullah. Sai da umma, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ja min da kwananta, ya mata lutufi mai albarka. Iyayenmu duka Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja min da kwanansu, ya musu lutufi mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wa arama luɗufi, ya mai luɗufi da buɗi, ya yassare mai abu harkokinsa, ya ba shi ƙabuli da nasara da abin da ya sa gaba Allah ya mai. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah ka yi mana afuwa, ka yafe mana mu ma da buƙatunmu da buƙatun iyayenmu da buƙatun ƴan uwanmu da buƙatun al'umman musulmai da buƙatun yayyenmu da ƙannenmu da suke ɗakunan mazajensu. Allah ya musu luɗufi, ya taimake su, ya taimake mu baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mu fahimtar karatu, ya hore mana karatuttukan, ya sauƙaƙe mana haddace su da kiyaye su, albarka Annabi. Ya kuma ba mu nasara a jarabawoyinmu da muke yi da za mu yi, ya raba mu da dauru da kare over ta duniya da ta rayuwa da makaranta, albarka Annabi. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
سبق ناصر الحق بالحق والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد.